شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Lahadi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a yau 19 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1434, wanda kuma ya zo daidai da 28 ga watan 7 miladiya ta 2013, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin suratul Nahl. A gurguje kamar yadda muka saba, za mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyin da muka samu. Wani yana tambaya ta ina ake fara sahu na biyu, wato bayan sahu na farko ya cika, ta ina ake fara sahu na biyu? Ana fara sahu na biyu daga inda aka fara na farko. Inda aka fara na farkon nan ake fara na biyu. Saboda haka zaka zama kana bin liman ne, wato saitin liman, ba wai sai ka je can ƙarshen masallaci na dama ba, ba tilas ba ne. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam cewa liyalini minkum ulul ahlami wan nuha. Kusantar liman shine ka zama santarsa, amma in ka koma can gefe to babu maganar ka bi liman. Kuma in ka ce shi na biyu daga can ƙarshen masallaci ɓangaren dama za a fara shi, to me yasa da shi na farkon ba za a fara shi daga can ba? Shi ma na farkon ai sai a fara shi daga can in haka ne. To amma shi na farkon sai ka fara shi sai santar liman, to haka shi ma na biyun, haka shi ma na uku. So ba wai daga can gefe ƙarshen a masallaci ta ɓangaren dama za ka fara ba. Wannan kuma yana tambaya cewa mace za ta iya tsare shago, wato a kanti, a shago a kasuwa? Asali shine mace ta zauna a gida, sawa'un mace mai aure ce ko mara aure ce. Allah ta'ala cewa yi wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Ku zauna a gidaddajinku. Wannan shine asali ga mace, shine ta zama tana gida, domin mace wani abu ne mai tsada da ake son kula da shi da ba shi kariya da tattali. Saboda ka sakin mace ko ina tana yawo, ta shiga nan ta fita nan, wannan baya daga cikin abin da musulunci yake kwadaitarwa a kai. Yana kwadaitarwa kan cewa mace ta zama a gida. Idan matar aure ce, kaga da kwai tarbiyyar yara da kula da gida da kula da harkokin gida. Idan kuma wacce take budurwa ce, to ita ma akwai buƙatar ta zauna a gida, akalla za ta taya mahaifiyarta kuma za ta samu kariya. Shi yasa ake ce musu ma zawatul khudur. Ce zawatul khudur, zaka ga ana sifanta su da zawatul khudur, wato mace wacce take a tsare ba a sake ba, tana gararan ba, tana yawo, ta shiga nan ta fita nan. To amma larura takan iya sa mace ta fita, takan fita ta je asibiti, takan fita ta je dubiya, ta je ziyara, takan fita ta nemi bukatunta, wanda duk larura za ta iya sa ta fita. Ba ci akai haramun ba ne kwata-kwata ta fita. In akwai buƙatar fita din za ta iya fita, amma cikin kamala, cikin shiga wacce ta dace. To idan ya kasance mace akwai yara a ƙarƙashinta, Marayu kuma babu waɗanda suke kula da su, mijinta ya rasu, ba wani babba da ya tsaya namiji, dole sai ta fita ta je kasuwa ta nemo abin da za a ci. Babu laifi ta fita, amma bisa sharuɗan da musulunci ya gindaya. Ba laifi ta je kasuwa ko ta je abin nan, amma al'asulu shine kada a ganin mace tana ta yawo haka sai da buƙata. Mai sallar isha'i zai iya bin masu tarawihi? Mai sallar isha'i, wato mai sallar farilla, zai iya bin mai nafila, kamar yadda mai nafila zai iya bin mai farilla. Wani hadisai da yawa sun nuna cewa saɓani ta ɓangaren niyya ko yanayin sallah, wannan zai yi azahar, wannan zai yi la'asar, wannan saɓanin da ke tsakanin liman da mamu ba zai hana su yi sallah tare ba. Mai azahar zai iya bin mai la'asar, mai la'asar zai iya bin mai azahar, mai nafila zai iya bin mai farilla, mai farilla zai iya bin mai nafila, mai nafila ya bi mai farilla. Da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa a cikin hadisin Zaid ibn al-Arqam ne, hadisin da Abu Dawud ya ruwaito, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gama sallar asuba, sai ya ga wasu a bayan abin nan tanti, can ƙarshen tanti a zaune su biyu, ba a yi sallah tare da su ba. Sai ce a kira masa su. Aka zo aka kirawo su, jikinsu yana bari yana rawa, sun ɗauka ko wani abu za a yi musu. Sai yake cewa, me hana ba ku yi sallah tare da mu ba? Sai suka ce ai sun yi sallah a masaukansu. Wannan amina ne abin ya faru. Suka ce ai sun yi sallah a masaukinsu. To shine ma'aiki sallah da ce, ko da kun yi sallah a inda kuke, kuka zo inda ake jam'i, kuka samu liman yana jam'i tare da wasu, to ku bi su sallah, sai ta zama muku nafila. Fasallu ma'ahu fa innaha lakuma nafila, sai ta zama muku nafila. Kaga a nan mai nafila ne zai bi mai farilla. Nabi ya ba shi damar cewa yayi sallah a bayansa a matsayin mai nafila, shi kuma wannan yana farilla. Kaga ashe mai nafila zai iya bin mai farilla. Hadisin Mu'az ibn Jabal wanda yana cikin Musnad al-Imam Ahmad, yana yin sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar isha'i, sannan ya gangara ya zo ya samu mutanensa suna jiransa a masallacin Bani Salima, shi ne masallacin da ake kiransa Masjidul Qiblataini. Sai ya je nan shi kuma ya ja su sallah. Ana ruwayar take cewa fa innaha lahu tatawwu, shi a gurinsa tadawu'i ne, wato nafila ce, su kuma a gurinsu farilla ce. Kaga a nan liman ya zama mai nafila, mamu sun zama masu farilla. So sabanin niyya wannan baya tasiri. Saboda haka mai sallar isha'i zai iya zuwa ya jona da sallar tarawihi, in aka yi sallama ya tashi ya ciko abin da ya rage masa. Wannan mace ce take cewa za ta iya fidda kai ga 'ya'yanta ko 'yan uwan mijinta, fakirai ne suna buƙata. Na'am, za ta iya musu, yan mabukata ne za ta iya taimaka musu. Su fakirai wanda ba su da abin da ya rage a cikin abincinsu na yini, to da kafin da kai bata zama wajibi a kansu ba, amma in ta ba su ta ce gashi ta yi musu shikenan, amma asali ma bata zama wajibi a kansu ba in su fakirai ne ba su da shi. Sannan ta tambaya me za ta fitar, shinkafa ko masara? Ana fitar da galibin abin da aka fi ci. Ana cin shinkafa sosai, ana cin masara sosai. Saboda haka duk wanda mutum Allah ta'ala ya hore masa ya fitar yayi. Idan mutum yana da halin fitar da shinkafar sai ya fitar, idan kuma wadatar sa bata kai ya fitar da shinkafar ba, dan shi ma ba ita ya fi ci ba, masara ya fi ci, to sai ya fitar da masara din, babu wani abu. Niyyar sallah a fili ake yin ta ko a ɓoye? Dukkan wata niyya a ɓoye take, a zuciya take. Ita niyya ba lafazi ake yi ba, ba fito ake a ce na yi niyyar kaza ba. Abinda ka ƙudirce a zuciyarka ka san za ka yi shine niyya. Anniya shine al'ilmu bishai'i, alqasdu bishai, ka san abin da za ka yi. Yayin da ka shigo masallaci za ka yi sallah azhar, ka kai kabbara, ka san wace sallah za ka yi. To wannan ita ce niyyar, amma ba wani abu ne da ake furtawa da baki. Furta niyya da baki wannan bid'a ce, bid'a ce. Allah ta'ala yana cewa qul atu'allimuna Allah bi dinikum wallahu ya'lamu ma fis samawati wa fil ard wallahu bi kulli shay'in alim. Za ku sanar da Allah addinin ku ne? Allah ya san abin da yake sama, ya san abin da yake ƙasa, ya san komai. Saboda haka ba buƙatar ka sanarwa Allah cewa Ga irin ibadar da zaka yi, sallah zaka yi ta azahar kuma farilla ce, kuma zaka yi kai kadai ko zaka yi koyi da liman, wannan duk ba a buƙatar wannan, yin wannan ba shi da asali. To haka duk wata niyya, duk abin da aka kira niyya, to ana nufin abin da ka san abin da zaka yi, ka san ibadar da zaka yi. Sannan kalmar niyya har ila yau ana amfani da ita wajen ma'anar ikhlasi, wato kayi abu dan Allah, ce kayi abu dan Allah, wato kayi niyya ibada dan kaɗaita Allah shi kaɗai ba tare da kayi riya ba, wanda ita ma ana kiranta niyya. Sannan wani ya tambaya yaushe mamu suke faɗar amin. Mamu suna faɗar amin tare da faɗar liman, kar su riga shi, kada kuma su ce sai ya gama. Ce idza ammana al-imamu fa aminu fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Idan liman ya ce amin, ba ana nufin in ya gama ba, yayin da ya ce amin. Shi yasa a wata ruwaya ya ce idza qala al-imam wala dhallin faqulu amin. Idan liman ya ce ya kai wala dhallin to ku ce amin. Kaga ashe lokacin da ya fara cewa amin, shi ma lokacin ne kuma kuke faɗar taku. An gane ko? Saboda kada a riga shi, kada kuma a ce sai ya gama sannan ku ku yi tare za ku yi da shi. To dukkan ku wanda faɗar amin ɗinsa ta dace da ta mala'iku, sai a gafarta masa abin da ya gabata na laifukansa. Haka ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Wanda ya ce katangar gidansa ɗaya take, wato katanga ce ɗaya tare da ta masallaci, iyalansa za su iya bin wannan masallaci sallah daga cikin gida, wato tunda sun haɗa katanga. Haɗa katanga ba shi yake nuna gidanka ya zama masallaci ba. In ya zama masallaci sai ka kwashe iyalanka ka fita da ka bar wa masallaci a ci gaba da katanga kawai don kun haɗa katanga. Annabi sallallahu alaihi wasallam gidansa ɗaya yake da katangar masallaci, ƙofa ce kawai fitowa zai sai ya gan shi tsundum a cikin masallaci, tsakiyar cikin masallaci, yana da ƙofar da take haɗa shi da, amma bai ce wa matarsa su riƙa bi sallah daga cikin gida ba. Haka su ma sai sun fito. Mace in tana gida ta yi sallah a gida ma ya fi lada. Kuma da yake cewa saboda suna sakaci wajen sallah, ƙoƙari za ka yi ka hana su sakaci ɗin, ba cewa za ka yi su yi sallar a haka ba. Bayan kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya yi sallah ba a cikin sahu ba to ba shi da sallah. La salata li munfaridin khalfa as-saff illa fi as-saff. Matar da take bi daga gida tana bin speaker kawai bata zo masallaci ba, to wannan ba ta da sallah. To dan suna sakaci da sha'anin sallah ba za ka ce to su yi ta a haka ba, ko da kuwa an ce babu ita. A to ai kaga wannan da ka ce su yi ta a haka ko da babu ita, gara ma ka ce su huta. Allah cewa ai wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka ka sa su su riƙa sallah, ka yi haƙuri ka jure a kanta. Saboda ka ce akai ka sa su, ba wai ce a ce su yi ko a wani yanayi ba. Don haka haɗa katanga da masallaci ba shi yake nuna cewa wannan gidan ya zama shi ba masallaci ba ne. Idan alwallan liman ranar Juma'a ta karye bayan ya gama Juma'a, sai ya wakilta na'ibinsa ya yi sallah da mutane. Bayan an gama huɗu ba, na bayan an gama huɗu ba sai ya wakilta na'ibinsa ya sallah da mutane. Shine shi mai tambaye ke cewa to ai ita huɗu ba wajibi ce, tunda wajibi ce kenan sai an sake ta. To ka ce an gama huɗu ba, ba an yi hudubar ba, an yi hudubar shi kenan. Kuma dan me ba za a haƙura ya je alwala ya dawo ba? Ban ga dalilin da yasa sai ya sa na'ibi ba. Alwala dai minti 3, minti 2, 3 ya gama alwalan nan. A kawo masa ruwa a bakin masallaci alwala a zo a yi sallah, ba ku jira shi ba? To inda ma a ce shi ba zai tsaya yi sallar da ku ba, shi ya abin nan zai iya wakilta wani yayi, tunda dai an samu juma'a, an samu hudubar. Ba wai ce aka yi dan shi yayi huduba ba, na'ibinsa shi ma in ya zo sai ya yi tashi hudubar. Ai wannan na'ibinsa ne, tunda na'ibinsa ne ya ɗauki hukuncinsa. Saboda haka ba buƙatar a sake wata huduba. To za mu ci gaba da karatunmu inda za mu tashi a aya ta 124 ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ta'ala ya ce inna ma ju'ila as-sabtu 'ala alladhina ikhtalafu fihi wa inna rabbaka la yahkumu bainahum yawm al-qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Bayan Allah ta'ala ya yi magana Annabi Ibrahim, ya kuma tsarkake Annabi Ibrahim daga dukkan wani abin da ake jingina masa na shirka, cewa Annabi Ibrahim bai taɓa yin shirka ba kuma zai taɓa yin shirka ba. Sannan Annabi Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa, mutum ne wanda yake shugaba, jagora, wanda ake koyi da shi, wanda ya kai matuƙa wajen kamala da falala, kuma mai kaskantar da kai ga Allah ne, sannan mai miƙa, wato mai fuskantar da zuciyarsa ne gaba ɗaya ga Allah, ya karkace ma dukkan wani abin bauta ba Allah ba, mai gode wa ni'imomin Allah ne. Waɗannan sifofi gaba ɗaya sun yi hannun riga da sifofin waɗanda suke ƙoƙarin su jingina kansu da shi, su ce akan addininsa suke, sawa'un Yahudawa ne ko kuma Nasara ne ko kuma mushrikan Larabawa, waɗanda suke ƙoƙarin su jingina kansu da Annabi Ibrahim alaihi salam, su ce akan addininsa suke. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo musu da addinin alhanifiya, shi ba akan addinin Annabi Ibrahim yake ba. To bayan wannan bayani ne sai Ubangiji ta'ala ya ƙara kawo wani abu wanda zai ƙara nuna cewa su Yahudawa ba akan addinin Annabi Ibrahim suke ba. Don Annabi Ibrahim Allah ta'ala ya sifanta shi da cewa qanitan lillahi. Qanitan lillahi shine al-khashi'ul muti, wanda yake mai da'a, mai kaskantar da kai kuma mai da'a ga Allah. Wannan sifa ta sa ya bambanta da Yahudawa waɗanda a tarihinsu suka kasance mutane ne da aka yi ta artabu da su wajen su bi Allah. To daga ciki akwai sha'anin zaɓen ranar da za su huta a ciki. Allah ta'ala ya shar'anta musu da farko cewa su haɗu ranar Juma'a su yi ibada, su riƙa haɗuwa ranar Juma'a su yi ibada, amma sai suka ƙi yarda su yi wannan, sai suka zaɓi ranar Asabar. A ita ce suka ce za su haɗu su yi ibadarsu. Allah ce inda ma ju'ila sabtu ala alladhina ikhtalafu fi, kadai an sanya ranar Asabar ga waɗannan da suka yi saɓani cikin wannan yini. Wa inna rabbaka la yahkumu bainahum yawm al-qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun, kuma lalle Ubangijinka zai yi sakamako, wato zai yi hukunci tsakaninsu ranar gobe kiyama game da abin da suka kasance suna sassaɓawa a kansa. Yadda Ubangiji ta'ala ya shar'anta wa kowace al'umma, kowane addini, Ubangiji ta'ala ya fitar musu da wata rana da za su riƙa haɗuwa a sati suna bautar Allah a ciki. Wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Ubangiji ta'ala ya shar'anta musu bauta a ranar Juma'a, saboda shine yini na shida bayan Ubangiji ta'ala ya gama kammala halittu gaba ɗaya. Ubangiji ta'ala ya shar'anta wa Banu Isra'ila su kuma bisa harshen Annabi Musa alaihi salam cewa su ma su haɗu ranar Juma'a su yi bautar Allah a ciki, amma sai suka kiya, suka karkace wa umarnin Annabi Musa alaihi salam, suka zaɓi ranar Asabar. Suka ce a ranar ne Ubangiji ta'ala ya huta. Sun ce wa ya gama halitta ya huta a ranar, saboda haka su ba za su yi hutu, don suna jingina wa Allah gajiya. Saboda duk wasu sifofi na nakasa da tawaya da gajiyawa, Yahudawa suna sifanta Ubangiji da su saboda rashin sanin girman Allah. Wa qalat al yahudu yadullahi maghlula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Suka ce hannun Allah a kukunce yake, a daure yake, wato Ubangiji baya bayarwa. Allah ce hannunsu ne dai a daure. Laqad sami Allahu qawla allazina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ji maganar waɗanda suka ce Allah faƙiri ne, su ne masu wadata. To suna jingina wa Allah irin waɗannan sifofi, don haka suna jingina wa Allah ta'ala gajiya. Don haka suke cewa ya huta ranar Asabar, don haka su ma sai za su koyi da shi, su ma za su riƙa hutawa saboda su 'ya'yansa ne, saboda su sun ce su 'ya'yansa ne. Wa qalat al yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u.
Sun ce su 'ya'yan Allah ne kuma su ne masoyan Allah, don haka abinda ubansu ya yi su shi za su yi. To in har da su 'ya'yan Allah ne, falima yu'adhibuhum bi dhunubihim bal antum basharun mimman khalaq. Ce to dan menene kuka yi laifi yake azabta ku? Ku kamar kowa kuke. Sauraka wanda ya yi daidai a yi masa kyakkyawan sakamako, wanda ya yi ba daidai ba shi ma a masa ba daidai ba. To shine sai Ubangiji ta'ala yake gaya mana cewa Allah ta'ala ya lazumta musu a bisa addinin Attaura, cewa a bisa addinin Annabi Musa su yi ibada ranar Juma'a, ba su yi ba. Saboda haka sai aka lizumta musu Asabar din, kuma sai Allah ya jarrabe su, tunda sun ce a ciki za su yi hutu, su kuma ga su masu su ne suna kamun kifi, kuma sun ce a ciki za su yi hutu ba su yi aiki ba. Sai Allah ta'ala ya riƙa sakin kifaye suna taruwa baja-baja ranar Asabar, ranar da suka ce ba su fito aiki ba. To a ranar sai kifi su cika ruwa, su yi ta fitowa har bakin ruwa. Ranar Lahadi kuma aka zo sai a gaba komai, guri ya bushe ƙayau, babu komai. To shine suka shiga kuma hila, suka shiga dabara, sai su yi rami ta yadda kifayen za su cika gurin ranar Juma'a, su yi rami a ranar ko su saka komarsu ta su a ranar Juma'a. Sauraka ranar Asabar idan kifin ya zo ya cika gurin, sannan ranar Lahadi sai zo su kwashi. To sai suke ganin cewa ta haka ai sun bi dokar Allah, gashi dai ta hanyar hila ce. Don abin da Allah ta'ala ya haramta maka, in ka ce za ka yi wani shatale-tale ka halatta wa kanka, wannan ba zai halatta maka abin ba. Game da aka haramta musu kitse, da aka haramta musu kitse sai suka riƙa narkar da shi. To an ce kar su ci, kamar da muka yi bayani a ayoyin da suka wuce, aka ce kar su ci kitse, sai su narkar da kitsen, sai su riƙa sayar da mansa, sai su riƙa sayar da man, wai ai ba su ci ba. Don haka su wannan sayarwa masu amfani da man suka yi. To wannan shi ma bai halatta musu wannan ba. To haka suka riƙa yi, Ubangiji ya jarrabe su da wannan. Allah ta'ala yake cewa was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri idh ya'duna fi as-sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsuqun. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Falamma nasu ma dhukkiru bihi أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا منهم وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. ولما أتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. Ubangiji ta'ala ya gaya mana ya ce ka tambaye su game da mutanen alƙarya, wanda alƙarya da take dab da teku, kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi sabti, lokacin da suke ta'addanci suke ƙetare iyaka dangane da sha'anin Asabar. Duk mutumin da zai ƙetare abin da Allah ta'ala ya halatta masa zuwa ga haram, to wannan yayi ta'addanci. Shi yasa Allah ce idh ya'duna fi sabt istatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an, ranar Asabar kifi za su zo musu baja-baja su cika ko ina da ina. Wa yawma la yasbituna la ta'tihim, ranar da ba Asabar ba ba za su zo ba. Kazalika nabluhum bima kanu yafsukun, da haka muka jefa su cikin bala'i jarraba saboda abin da suka kasance suna yi na fasikanci. Fasikanci shine rashin yi wa Allah biyayya, wannan ta sa muka jarrabe su da wannan. Da haka sai suka kasu gida uku, wasu suka riƙa yin wa'azi, wasu kuma suka ce dan me za ku riƙa yin wa'azi, wasu su ba sa yi kuma ba sa wa'azi, wasu kuma suna wa'azi, wasu kuma su ne masu laifin. Saboda haka garin sai aka kasu gida uku, wasu suna hanawa, wasu kuma suna laifin, wasu kuma ba sa hanawa ba sa laifin. To shine Allah ya ce iz qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida. Lokacin da wani ɓangare daga cikin su suka riƙa gaya wa masu wa'azi, wato wani ɓangare sai yake gaya wa masu wa'azi cewa dan me kuke wa'azi ga mutanen da Allah ta'ala halaka su zai yi ko kuma ya musu azaba mai tsanani. Wato waɗanda ba sa wa'azin ne suke hana masu yin wa'azin yin wa'azi, cewa ba sai kun yi masu wa'azi ba tunda dai mutanen nan sun halaka, ku ƙyale su kawai. Su kuma masu wa'azin sai su ce ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Muna yanke musu hanzari ne, mu ma mu yanke hanzarin mu, mun gaya musu saboda haka mun yanke musu hanzari, mu ma kuma mun samu namu uzurin a gaban Ubangiji, mun gaya musu gaskiya ba su ji ba ne.
Kuma wala Allah ai sa ji abin da muke faɗa musu, wasu za su iya ji ai su bari. To Allah ta'ala ya ce yayin da suka manta abin da aka yi ta musu wa'azi a kansa, ana tunatar da su shi na dokar Allah, yayin da suka manta wannan, sai muka tsayar da waɗanda suke wa'azin nan. An jaina allazina yanhauna anis su, waɗanda suke wa'azi suna hana a yi aikin da bai dace ba, shine saban Allah ɗin nan, sai muka tserar da su. Wa akhadna allazina zalamu bi azabin ba'is bima kanu yafsukun. Waɗanda kuma suka yi zalunci a nan, Allah ta'ala kawai waɗanda ya tseratar su ne waɗanda suke wa'azi. Da aka tashi kamawa, sai aka kama da masu yin laifin da wanda ba sa hana a yi laifin gaba ɗaya, sai Ubangiji ya kama su, ya kira su kuma azzalibai. Waɗancan sun zalunci kansu ta hanyar yin su bayan an hana su su a ranar Asabar. Waɗannan kuma sun zalunci kansu ta hanyar ƙin faɗakarwa da yin wa'azi da karantarwa. Dukkan su sai Allah ya kira su azzalimai, ya ce kuma ya kama su saboda abin da suke yi na laifi. Falamma atau amma nuhu anhu, yayin da suka yi girman kai, suka yi bijirewa abin da aka hana su, suka ce sai sun yi, qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, muka ce ku zama birrika kuna kaskantattu. To shine Allah ta'ala yake gaya mana waɗannan mutanen cewa innama ju'ila as-sabtu 'ala alladhina ikhtalafu fi, an sanya Asabar ɗin nan, ranar Asabar ɗin nan, ga waɗanda suka yi saɓani cikin sa. Mujahid ya ce shine waɗanda suka zaɓi ranar Asabar suka bar ranar Juma'a. Sannan ba su gushe ba suna riƙe da wannan ranar har lokacin da Allah ta'ala ya aiko Annabi Isa alaihi salam, har lokacin aiko Annabi Isa alaihi salam. Wasu malamai sun ce Annabi Isa ya canza su zuwa ran Lahadi, su koma Lahadi. Wasu kuma suka ce a'a, ya bar su akan shari'ar su ta Attaura, domin sun ci gaba da zama akan shari'ar su ta Annabi Musa alaihi salam, in banda abin da aka shafe, in banda wani ɗan ɓangare da aka shafe wanda yake cewa wal uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum. Annabi Isa ya ce na zo in halatta muku wani sashen abin da aka haramta muku, sauran abubuwan kuma suka ci gaba da bin Attaura. Saboda haka wasu malamai sun ce hatta shi Annabi Isa alaihi salam ya ci gaba da kula da ranar Asabar ɗin ne har lokacin da aka ɗage shi, wato shi ma ya ci gaba da wannan, tunda da suka nace sai Asabar ɗin, sai Allah ya bar su akan Asabar ɗin. To an ce Annabi Isa ma alaihi salam Asabar ɗin yayi. Daga baya ne a zamanin wani sarki Constantine, da Barume ne, bayan ya musulunta shekaru ɗaruruwa bayan ɗauke Annabi Isa alaihi salam, bayan ya musulunta kun san ya kawo canje-canje a cikin addinin Kiristanci da yawa. To da can ba ma guje ne, da ya musulunta shikenan kuma sai ya shiga kawo canje-canje. To an ce a lokacinsa da ya maida su ranar Lahadi wai don su saba Yahudawa, ya ce su koma su riƙa yi a ranar Lahadi. Saboda haka sai suka koma suka riƙa yi a ranar Lahadi. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihaini daga Abu Huraira radiyallahu anhu, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa nahnu al-akhiruna as-sabiquna yawm al-qiyamah, bayda annahum utul kitaba min qablina, thumma hadha yawmuhum alladhi furida alaihim fakhtalafu fihi fahadana Allahu lahu fannasu lana fihi taba'un, al-yahudu gadan wan nasara ba'da gad. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mu ne na ƙarshe amma kuma mu ne a gaba ranar gobe kiyama. Mu ne za al'ummar da ta zo da ƙarshe, amma kuma a ranar alkiyama mu ne farko. Sai an yi wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam hisabi, sun tafi aljanna, sannan kuma a yi ma sauran al'ummomi. Yake cewa sai dai kawai an riga ba su littafi ne, sai da aka fara ba su littafi sannan Alqur'ani ya zo daga ƙarshe. Ya ce summa hadha yawmuhum alladhi furida alaihim, sannan wannan ranar Juma'ar ita ce ranar da aka farlanta musu, ita ce aka zaba musu cewa su riƙa taruwa suna ibada a ciki. Fakhtalafu fi, sai suka yi ta saɓani, suka yi ta rigima a tsakaninsu dangane da wannan ranar. Fahadana Allahu lahu, mu sai Allah ya shiryar da mu zuwa ga wannan ranar. Wato Allah ya zaba mana wannan ranar, ita ce ranar da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce babu wani yini da rana ta fito ta faɗi mafi alkhairi kamar ranar Juma'a. Ita ce mafi alkhairin yini da rana ya fito a cikinsa, ta fito a cikinsa, ta faɗi a cikinsa. Yake cewa fahadana Allahu lana, fahadana Allahu lahu, ce fannasu lana fihi taba'un, duk mutane suna biyo bayan mu ne, duk mutane suna biyo bayan mu ne dangane da wannan ranar, ranar Juma'a. Al yahudu gadan, Yahudawa sai gobe.
Kaga sai mun yi namu, sannan su kuma su zo da nasu. Wan nasara ba'da ghad, su kuma nasara sai jibi. Kaga mu ne farko, su kuma suna bin mu a baya. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira da Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhuma, suka ce manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce: adallallahu anil juma'ati man kana qablana, فكان لليهود يوم السبت وكان للنصارى يوم الأحد، فجاء الله بنا فهدانا الله ليوم الجمعة، فجعل الجمعة والسبت والأحد، وكذلك هم تبع لنا يوم القيامة، نحن الآخرون من أهل الدنيا والأولون يوم القيامة، والمقضي بينهم قبل الخلائق. النبي صلى الله عليه وسلم يقول الله تعالى ya batar da su, ya batar da waɗanda suke gabace mu gabarin juma'a. Bayan ya nuna musu juma'a suka kiyarda, suka ce su Asabar suke so, shikenan sai Allah ta'ala ya kawar da su daga kanta. Shi fakana lil Yahudi yawm sabt, ya zama ranar Asabar ta ce ranar bautar Yahudawa. Fakana lil nasara yawmul ahad, su kuma nasara ranar Lahadi. Faja Allahu bina, mu kuma sai Allah ya kawo mu daga ƙarshe. Fahadana Allahu liyawmil juma'a, ya shiryar da mu ga ranar juma'a, ya sanya ranakun suka zama juma'a, sai Asabar, sai Lahadi. Wa kazalika hum taba'un lana yawmal qiyamah, to haka nan a ranar gobe kiyama ma a bayan mu suke. Nahnu al-akhiruna min ahli dunya, mu ne na ƙarshe a nan duniya. Wal awwaluna yawmal qiyamah, amma mu ne na farko ranar kiyama, ranar gobe kiyama. Wal maqdiyu bainahum qabla al khalaiqi, mu za a yi mu fara yi ba hukunci kafin a yi wa kowa. To wannan shine abin da Allah ta'ala yake tunawa, yake gaya wa Yahudawa don su san cewa ba akan addinin Annabi Ibrahim suke ba. Annabi Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi, shi mai da'a ne ga Allah. Su kuma ga yadda aka yi tafafutuka da su wajen azaba musu ranar da za su haɗu su yi ibada, ranar da za su haɗu su yi ibada. Mu Allah ta'ala ya zaɓa mana juma'a ta zama ita ce ranar da za mu haɗu mu yi ibada. Su tun da an gaya musu su zaɓi wannan rana sun kiya. Ita ce ranar da Allah ta'ala ya halicci Annabi Adam a cikinta. A cikinta Allah ta'ala ya halicce shi, a cikinta ya sa shi aljanna, a cikinta aka sauko da shi duniya, kuma a cikinta ya mutu, kuma a cikinta za a yi tashin alkiyama. Shi yasa hadisi ya tabbata cewa babu wata dabba ranar juma'a face tana kuka domin tsoron ko ta kasance wannan ranar ce tashin kiyama, in banda dan adam da aljanu. Mutum da aljan shine kawai ke hada-hadarsa, yana walwalarsa, ba abin da ya dame shi. To ranar juma'a ba ana nufin ranar hutu ba ce, ana nufin ranar ibada ce. Rana ce da ake haɗuwa a yi ibada. Idi ne, ranar idi ne, haɗuwa ake a yi ibada a cikinta, a ga juna, a gaisa da juna, a yi shiga mai kyau, a sa sutura mai kyau. Shi yasa farkon musulunci, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira da sahabbansa zuwa Madina, ana wahalar ruwa ta yadda ba kowa yake iya samun isasshen ruwa ba. Sai ya ce to kowa ranar juma'a ya tabbata ya yi wanka. Tun daga rana aka farlanta wankan juma'a, ce gusul juma'ati wajibun ala kulli muhtalim. Saboda haka ko da ba ka iya samun ruwa da za ka iya wanka kullum, to akalla a sati ka yi sau ɗaya. Addinin musulunci addinin tsafta ne, babu wani addini da yake da tsafta irin musulunci, babu shi. Kuma kana musulmi wani ba zai zo ya gaya maka ya za ka yi tsafta ba, sai dai in ka bar koyarwar musulunci din, to shine wani zai raina maka kura har ya riƙa gaya maka ga abin da za ka yi ka tsaftace kanka. Amma in har za ka riƙe addinin musulunci, to sai dai ka koya ma wani. Juma'a ba rana ce da aka ce kada a yi aiki a ciki ba. Allah ta'ala da ya gaya mana cewa idan an kira sallah ranar juma'a a je a yi sallar juma'a, ce idza nudiya lis salati min yawmil juma'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sai ce me? Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Yace idan aka kira sallah ranar juma'a, da abin da kuke ku bari, ku bar harkar hada-hadar kasuwanci ko wani aiki, ku tafi sallar juma'a. Wannan shine yafi muku alkhairi idan kun sani. Sai ce in aka gama sallah, idza qudiyatis salat, aka gama sallar juma'a, fantashiru fil ard, to kowa watsu, kowa ya kama gabansa, ku je ku nemi arziki. Wabtagu min fadlillah. Fadlillah a nan ana nufin arrizq. Dan kasuwa ya iya komawa kasuwarsa, ma'aikaci yana iya komawa wurin aikinsa. Saboda haka ba ce aka yi tilas a ranar juma'a ka ayi aiki ba. Shi musulunci ba wani rana ta zaman banza. Dai kana son ka yi aiki kowane lokaci ma kana iya zuwa ka yi aiki. In kana son ka huta, duk sanda ka samu damar huta ka huta.
So wannan shine a musulunci. Shi yasa ba ka samu a inda wani hadisi ya ce sahabbai ba sa fita gona ko ba sa fita sana'a ranar Juma'a ko ranar Alhamis. Sai dai kawai in ana artabu ne da waɗanda suke abokan hamayya, kuma sai ka ce sai an ba mu namu. Amma dai ba wani inda musulunci ya ce ranar kaza kai ka huta. In kana son hutu, kowace rana ma ka zaɓa wa kanka. In ka ce kai ranar Litinin za ka riƙa huta, kana da yancin ka ka huta, to ka huta, ba wanda zai ce ka yi masa laifi. Sai inda kake ma'aikaci ne kai, kaga ba da za ka yi. Amma kana da yancin ka, kai ɗan kasuwa ne, ka ce kai ranar Lahadi, Litinin ba ka riƙa fita ba, ba wani zuwa ya matsa maka ya ce sai ka fita. Sannan Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Sannan Allah ta'ala ya dawo da akalan magana zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ya ce da shi ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, ka yi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikima da kyakkyawan wa'azi. Wajadilhum billati hiya ahsan, ka yi jayayya da su ta hanyar da tafi kyau. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili, lalle Ubangijinka shine mafi sani ga wanda ya ɓace wa hanyarsa, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shine mafi sani ga waɗanda suke shiryayyu. Wato Allah ta'ala ya dawo da akalan magana zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wasu malamai sun ce ud'u ila sabili rabbika ana nufin ana fuskantar da magana ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wasu suka ce ana fuskantar da ita ga kowa ne wanda ya cancanci ya kira zuwa ga Allah, kowa wanda Allah ta'ala ya bashi ilimin da zai yi da'awa, to wannan kiran ana fuskantar da shi ne zuwa gare shi, a ce kai wa'azi. Irin waɗannan wato khitab da yake zuwa da irin wannan siga Alkur'ani, akwai wanda da ya zo an san cewa wannan na kowa da kowa ne, bai shafi Annabi shi kadai ba. Daga kuma shi siyaƙin za a gane, wato daga yadda aka koro zancen za a fahimci cewa to wannan bai tsaya kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kamar inda Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna li'iddatihinna. Kaga a nan an fara da ya ayyuhan nabiyyu, sai kuma aka ce idza tallaqtum, ya kai wannan annabi idan kun saki mata. Kaga ashe ba annabi kawai ake magana da shi ba, ana magana da kowa da kowa ne. Duk wanda zai yi saki to ga yadda dokar saki take a musulunci. Saboda tun daga jin wannan idza tallaqtum, daga siyakin maganar kasancewa wannan ba ta keɓanci annabi ne ba shi kadai. Sannan akwai wanda shi kuma tun daga siyakin yadda aka koro zancen zaka fahimci nashi ne shi kadai, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Kaga daga jin yadda aka koro maganar karara an nuna wannan maganar ta shafi shi kadai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wace mace daga wace mace mumina idan ta ba da kanta kyauta ga Annabi kuma Annabi ya ga zai aure ta. Wato a wannan aya ana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta ya aure ba tare da sadaki ba. To banda shi ba wani wanda ya isa ya ce shi zai yi aure ba sadaki. Ce khalisatan laka, ko wannan sadaka da ake cewa an ba da wance sadaka, ai ba daidai ba ne a ce an ba da mace sadaka. In har kana da ya kana so ka ba ma wani, to sai ka ba shi sadakin, sai ka ce to ga sadaki, na san baka da sadakin da zaka auri wance, ga sadaki, je ka zo ka nemi aurenta da shi. Saboda sadaki nata ne, ba na uba ba ne, ba na uwa ba ne, ba na dangi ba ne, na ita wacce aka aura ne. Allah cewa wa atun nisaa saduqatihinna nihla, Ubangiji ya jingina sadaki zuwa ga matan, shi ku ba wa mata sadakinsu, kyauta ce daga Allah. Haka Ubangiji ya ce wannan kuɗin nasu ne, ce fa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran. Kaga ashe matan ake ba, ba iyayen su suke ake bawa ba. To kowa zai yi aure dole sai ya ba da sadaki, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi wannan an ba shi dama zai iya auren wacce ta kawo kanta, shi ta ba da kanta, zai iya aurenta ba tare da sadaki ba. Shi yasa Allah ce khalisatan laka Min dunil mu'minina, kai kadai, kai kadai, banda sauran mu'minai. To kaga wannan magana ta nuna cewa maganan nan da shi kadai ake, wani bai shigo ba. To akwai kuma wacce za ta ɗauki da shi ake, kuma za ta ɗauka da wani ake, kamar irin wannan ud'u ila sabili rabbika, zai yiwu da shi kadai, da shi ake, zai yiwu. To al'asulu shine idan abin da aka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ake, in dai ba a nuna ya keɓanta da shi ba, to al'umma tana ciki, saboda an ce ta yi koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da kyakkyawan koyi da za ku yi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk maganar da aka fuskantar da ita zuwa gare shi, kuma babu wata alamar da take nuna cewa shi kadai aka keɓe da maganar, to kowa da kowa ya shiga ciki. Don haka a nan ma ko da wasu malamai sun ce wannan maganar shi ake nufi, to ba wai suna nufin cewa wani ba zai yi da'awa ba, ko wani in ya tashi da'awa kada ya yi da hikima. A'a, suna nufin dai shi aka fara fuskantarwa maganar. To in har shi aka fara fuskantarwa maganar, mu kuma ya zama za mu yi koyi da shi, to kaga za mu ga girman maganar. Idan har shi karan kansa a matsayinsa na manzo sallallahu alaihi wa sallama, da darajar da Allah ta'ala ya masa, an ce idan zai yi wa'azi ya yi kira bil hikma wal mau'izatil hasana, kaga kenan ko ma wane ne dole ne shi ma ya yi aiki da waɗannan sharuɗa, ya zama na wa'azinsa akwai hikima, akwai al-mau'izatul hasana. Allah ce ud'u ila sabili rabbika, kayi kira zuwa ga tafarkin ubangijinka, kayi kira zuwa ga tafarkin ubangijinka. Anan ila sabili rabbika ya nuna abu guda biyu. Abu na farko yana nuna kayi abin da ikhlasi, to kayi abin dan Allah, saboda da'awa ce za ka yi zuwa ga Allah, don haka ka yi ta dan Allah. In ka yi ta dan wata manufa ta duniya, to ba za ka samu wannan lada da ake bawa wanda ya yi da'awa ba. Ila iyaka ma za ka samu laifin kayi wani aiki ba bisa ikhlasi ba. Sannan abu na biyu, da'awar da za ka yi ta zama ila sabila rabbika, ta zama zuwa ga tafarkin ubangijinka. In baka san sabila rabbika ba, zuwa ga me za ka yi kira? Zuwa ga me za ka yi kira ne? Zuwa ga shirme? Dole sai ka yi ilimi. Ka shi yasa a waccan aya ce ala basira, ala basira ai ala ilmin, ala hujja, bisa ga wata hujja, bisa ga wani ilimi. Saboda haka abinda za ka yi kiran mutane zuwa gare shi ya zama ka san shi. Ba daidai bane ka kira mutane zuwa ga abinda baka da ilimi a kansa, ko kake zato baka da tabbas. Shi yasa Allah ta'ala ce qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa dhanna wa in antum illa takhrusun qul falillahi alhujjatul baligha. Ce kuna da wani ilimi ne da za ku fito mana da shi? Ashe kaga duk abin da ake yi na tattaunawa ko mayar da magana ko kira zuwa ga wata manufa, to ya zama an yi ta akan ilimi. Wannan shine abin da Allah ta'ala yake cewa. Saboda ba kai ka a yi shi akan zato, akan ina tsammani. Shi yasa ko zuwa ko ganin mutum kai yayi abu, yayi wata sallah, amma baka da, kana gare ba haka kamar ya kamata ba, amma baka da hujja, to nan ba yadda za ka ce da shi ya daina wannan sallar. Dole sai kana da hujja, sai ka sanya ake sallar kai ma. In kawai kai dai kawai kaga ka taso kaga haka ake yi, amma kuma kai baka san dalilin da yasa ake hakan ba, to baka da bambanci da shi. Shi ma ta yiwu haka ya taso ya ga ana yin irin tashi. In ka ce kai ma haka kaga ana yi, shi ma ce ni ma haka daga ina ana yi, kaga cikin ku ba wanda zai kayar da wani. To zamana akwai ilimi. Sannan Allah ya ce bil hikma, ya zamana da hikima. Ibnu Jarir at-Tabari yake cewa huwa ma anzalahu alaihi min alkitabi was sunnah, shine abinda Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na alqur'ani da sunnarsa. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ana kiranta hikima. Wa kunna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Ku tuna, Allah yake gaya wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku tuna abinda ake karantawa a gidajenku na ayoyin Allah, sai ya ce wal hikima, da hikima. Me hikimar bayan ayoyin Allah? Ita ce sunna. Saboda ka san sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ka san sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shi ka san rayuwarsa, ka san sirarsa, ka san yayi da'awarsa, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da'awarsa. In ka san yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da'awarsa, to kana da hikima, ka san hikimar da za ka yi kiran mutane zuwa gare ta. Idan baka sani ba, to babu shakka baka san hikima ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama da'awarsa cike take da hikima, cike take da hikima.
Wato za ka samu cewa akwai sassautawa da sanyayawa inda ya kamata a sassauta a sanyaya, akwai kuma inda za a ɗau abin da gaske da jajircewa da tsanantawa inda ya kamata a tsananta. Wato kowanne ana sa shi a mahallinsa. Ba za ka ɗauko tsanantawa ba ka sa inda ya kamata a tausasa, ba za ka ɗau tausayi ba kuma ka sa inda ya kamata a tsananta. Za ku ga wani abu wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga an ce ransa ya ɓaci, ya yi magana mai zafi. Ka duba lokacin da wani ya zo ce da shi, ya Rasulullahi, ma sha Allahu wa shi'ta. Qala aj'altani lillahi niddan, qul ma sha Allahu wahda. Su ce, ya Rasulullahi, in Allah ya so ka so. Annabi ya ce, a ka sanya ni kishiya ga Allah? Kalmar tana da girma. Wato ni ka maida kishiyar Allah? Allah ya fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kada ku sa wa Allah kishiya kuna sani. Sa wa Allah kishiya kafirci ne. Ko ba za a ce wai annabi ya kafirta wannan sahabin ba, a ba kafirta shi ba, amma yana so ya gaya masa abin da yayi ɗin nan shirka ce, sa wa Allah kishiya ne. Ka duba lokacin da waɗannan sababbin shiga musulunci suka ce, ija Allah na zata anwatin kama lahum zata anwat, ya Rasulullahi, mu ma ka sabon mana bishiyar da za mu riƙa rataye makamanmu kamar yadda waɗannan abokan adawa mu su ma suke da tasu. Annabi ya ce, inna sunan, lalle hanyar waɗanda ya gabata ne kuke so ku bi. Laqad qultum kama qala ashabu Musa li Musa ij'al lana ilahan kama lahu al-aliha qala innakum qaumun tajhalun inna ha'ula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun. Annabi ya ce musu, kun faɗi irin abin da mutanen Annabi Musa suka gaya wa Musa, mu ma ka samu mana Allah kamar yadda waɗanda suke da Allah. Haka magana ce mai tsanani. To saboda a nan gurin tsananin ya fi dacewa, saboda waɗannan musulmi ne, sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun san girmansa, sun san darajarsa, sun yarda da abin da yake faɗa musu. Saboda haka yayin da ya tsananta, sun san cewa ya cancanta a tsananta. A wani gurin kuma sai muga yayi laushi, yayi taushi, musamman idan shi aka taɓa, musamman idan shi aka taɓa, to sai ka ga yafi kowa afuwa, yafi kowa abin nan. Ka duba kissar shigowar Yahudawa, su ce da shi assalamu alaika, a zo har gidanka a gaya maka bakar magana, a zage ka, a yi maka mummunar addu'a har gidanka. Ba haɗuwa aka yi da kai ba, ba zuwa kai inda suke ba, a'a, su har gidanka. Babu shakka idan ba mai irin hikima ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, da an ji kansu, da ba su kai labari ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba gaba ɗaya a garin Madina shine shugaban ƙasa, amma a zo har gidansa a gaban matarsa a zage shi. Aga masa sai ce wa alaikum. Aisha ta fusata, ta ce wa alaikum wa alaikumul mautu wal la'ana. Annabi ya ce haba Aisha, haba Aisha. Ta ce ya Rasulullah, baka ji me suka ce ba? Ce to ni baki ji me na ce ba. Sai yake cewa ya Aisha, alayki bir rifq fa inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zana wa la yunza'u min shay'in illa shana. Ya Aisha, ki zama mai sanyi, mai tausayawa, mai sassautawa. Domin sassautawa duk inda ta aka same ta, aka samu laushi a cikin abu, to zai ga ya sa abin kyau, yayi ado, yayi kwalliya, yayi ado, abin zai yi kyau, zai ba da sha'awa. Duk sanda aka ce da rifq, tausayawa daga cikin abu, to kuma za abin ya lalace. Abin da ya gaya mata kenan lokacin da wani ya shigo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haba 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 da shi, ya ba shi guri ya zauna, irin a tambaye shi ina kake, ina yan uwanka, ina kaza, ina kaza. Da ya fita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bi'sa akhul ashira, tir da wannan mutum. Aisha ce ya Rasulullahi, na ga kuma yadda ka karɓe shi da fara'a da walwala. Ya ce kin san a cikin mutane mafi sharrin su shine wanda za a kyautata masa saboda tsoron sharrinsa, saboda in ya fita nan ko ba a san me zai je faɗa ba, ya ɓata da'awar, ya ɓata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi sharri duk da ya ga dama. So sai ga a wani gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sassauta, ya sanyaya, ya yi rabo na ganima a gabansa, an tashi an ce ya rasu, an tashi an ce kai adalci a gaban idansa, ba labari ba, aka ce i'dil, kai adalci. Wato bai adalci ba.
Ya ce wai haka faman ya'dil illam a'dil, ce kai canka, wane ne zai adalci in ban yi adalci ba? A wata ruwa ya ce khifta wa khasirta illam a'dil, ka yi asara, ka taɓe in dai har ban yi adalci ba, in dai ban zama mai adalci ba, kai ma ka taɓe. To ina za ka koyi adalcin? Babu. Wani lokaci ya yi rabo, bayan ya tafi sai wani ya tashi yake cewa hadhihi qismatun ma urida biha wajhullah, rabban nan ba a yi shi dan Allah ba. Aka garzayo aka zo aka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da wana yake cewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rahimallahu Musa laqad uziya bi akthara min hadha fa sabar. Allah ya ji kan Annabi Musa, an yi masa abin da ya fi wannan amma ya yi haƙuri, ya yi haƙuri. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam wani gurin wani gurin kuma kaga ya sassauta. To haka wannan ita ce hikima. Abin da ya kamata a yi zafin sai a sa zafin a gurin, musamman wanda kasancewa zafin ba zai baza shi ba, ba zai wato abin nan ɗinsa ba, tunzura shi. Wanda kuma kake ganin cewa zafin ba zai masa wani amfani ba, ba da ba amfani kai wani zafi, ba amfani kai wani zafi. Ka duba ba abin da munafukai ba sa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su Ubay, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, me ba su gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam al-adhal, la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Haka ya ce wa Annabi shine mafi girma, annabi mafi kaskanci, kuma in an koma Madina sai ya kore shi. Yake cewa mun zama kamar yadda Larabawa suke cewa sammin kalbaka ya kulk, ba wa karanka abinci ya ce koshi ya zo cije ka. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbai sun zo, talakawa ba su da komai, sun karɓe sun ba su abinci, sun ba su masauki, yanzu kuma suna musu abin da suka ga dama. La tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, kar ku ba su abinci, ku ƙyale su da yunwa, sun gaji su fita su bar garin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa akan wata jaka, yana haye kan wata jaka, yana zuwa inda Ubay ibn Abdullahi ibn Ubay yake zaune da shi da yan majalisarsa, kawai sai suka riƙa toshe hanci, wai wari doyi. Har aka kai ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka ba mu dama mu yi maganin wannan mutum ba? Annabi ya ce a turiduna an yatahaddatha an-nas, atuhibbuna an yatahaddatha an-nas anna Muhammadan yaqtulu ashaba? Kuna so a je a ta ba da labarin cewa Muhammad yana kashe sahabbansa. Shikenan waɗanda suke nesa ba su san yadda abin yake ba, an je an kai musu gurɓataccen labari, an ce Annabi Muhammadu yana kashe sahabbansa, ba wai ya kashe mutum ɗaya ba, a yana kashe sahabbai za a ce ya kashe. Na farko kaga Ubay ibn Salul ba sahabi ba ne, munafiki ne, amma cewa za a yi sahabbai kuma mutum ɗaya ne, kuma an ce sahabbai, sannan sau ɗaya abin ya faru an ce kuma yana yi. Kun ga duk an lalata labarin, an ɗauke shi an ba da shi a birkice. Saboda haka Annabi ya ce ba zan yi ba. Wannan hikima ce ta da'awa. In ba dan haka ba da wasu da ke gefen Madina shikenan sai labarin ya je ya ta yawo a cikin su, ci to ka musulunta ka je ƙarshe ma ya sa a yanka ka. To wannan yana daga cikin hikima da Allah ta'ala ya ce ai amfani da ita wajen da'awa. Wal mau'izatul hasana, ai amfani da wa'azi mai kyau. Al mau'iza al hasana, al mau'iza al hasana shine ka karanta umarnin Allah, ka faɗi kuma hanin Allah, kuma ka faɗi uquba ga wanda ya saba wa umarnin Allah ko ya abin da Allah ya hana. Shine al mau'iza. Kamar yadda muka taɓa faɗa a wani darasi da ya gabata, kalmar wa'azi tana nufin yin aiki da umarni ko kuma barin abin da aka hana. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum. Kaga fa'alu ma yu'azuna ay ma yu'maruna, da za su yi aiki da abin da ake musu wa'azi da shi. Anan kalmar wa'azi tana nufin umarni. Ya'idukum Allahu an ta'udu limithlihi abadan, a nan ya'idukum ay yanhaakum. Kalmar wa'azi a nan kuma tana nufin hani. Saboda haka duk kalmar abin da zaka karanta wa musulmi a littafin Allah ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda ya ƙunshi abin da umarni, ya ƙunshi hani, ya ƙunshi bayanin sakamako ga wanda ya bi umarni ko kuma uquba ga wanda ya saba wa umarni yayi abin da aka hana, to wannan shi ake kira wa'azi. Saboda kaga ashe shi wa'azi ana yin shi ne da ilimi, shi ma sai ka san me Allah ya umarni da shi, me kuma ya hana.
Ka gaya wa mutane abin da Allah ya ce, ka gaya wa mutane abin da manzon Allah ya ce, ka gaya wa mutane abin da Allah ya umarni da shi ko ya hana, ka gaya wa mutane abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi ko ya hana, ka faɗi sakamakon wanda ya biyayya, ka faɗi sakamakon wanda ya ba daidai ba. Wannan shine kayi wa'azi. Amma duk wani abin da mutum zai yi ba wannan ba, to ba wa'azi yake ba. Ta yiwu mutum ya buɗe wani dandali na a shakata ko na a tattauna a yi dariya, to wannan kaga ba wa'azi ba ne. Akwai wani gurin da aka ga da sunan wa'azi amma kawai kyakyata ake yi kawai, sai dai a ba da labari, jiya a kasuwa an yi kaza, shekaran jiya na fito wani ya ce kaza, a yi dariya, an jima ya faɗa, a yi dariya. Amma ba za ka ji Allah ya ce ba, ba za ka ji annabi ya ce ba, ba za a kawo maka sirar sahabbai ba, ba za a kawo maka sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ba wa'azi ake ba. Haka shi wa'azi shine kai umarni da abin da Allah ya ce a yi umarni da shi, ka hana abin da Allah ya ce a hana, tare da faɗar sakamako na lada ko na uquba. Allah ta'ala ka ba mu dacewa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.